Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga labaran matashiya tare da ni Rufaida Idris Muhammad. Muhimman kanun labaran zan karanto muku yanzu. Gwamnatin Najeriya za ta fara rijista ga masallatai da cocina da aka amincewa ɗaura aure. 'Yan sanda a jihar Kogi sun kama wasu masu garkuwa da mutane wanda suka kashe wani babban likita. An buƙaci gwamnatin Kano da ta umarci iyaye da ke kawo 'ya'yansu bara ko kuwa ta ɗauki matakin ladabtarwa. Ƙasar Indiya ta ƙara jaddada dokar hana yanka shanu ko bautar da su. Yau Alhamis 25 ga watan 7 shekarar 2019, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekarar 1440 bayan hijira. Gwamnatin Najeriya za ta fara yin takardar shaidar auratayya a dukkanin ɓangarori na ƙasar. Babbar sakatariya a ma'aikatar harkokin cikin gida Georgina Ehuriah ta ce sabuwar takardar shaidar auratayya za ta yi amfani a sauran ƙasashen ƙetare. Yayin wani taron masu ruwa da tsaki na ma'aikatar, Ehuriah ta bayyana cewa wuraren da gwamnati ta aminta a ɗaura aure a wajen sai sun kasance sun mallaki takardar yarjewar hakan a hukumance. Ta ce dukkanin auren da aka yi ba tare da wannan takardar shaidar ba zai kasance baya cikin tsari a hukumar. Sannan ba dukkanin wuraren bauta ne za su kasance wurin da za a ɗaura aure ba. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa tana kashe kuɗi sama da naira miliyan 100 a kowane wata don yaƙi da masu garkuwa da mutane a jihar. Gwamna Aminu Bello Masari ya ce yana ba wa jami'an tsaro kuɗaɗe a matsayin alawus domin daƙile matsalar a jihar. Yayin jawabinsa lokacin zaman tattaunawa da muƙarrabansa kan 'yan ta'adda, Aminu Bello Masari ya buƙaci al'umma da kada su siyasantar da lamarin, ganin cewa burinsu shine magance ta'addar baki ɗaya. Sannan ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ruɓanya ƙoƙarinta don kawar da matsalar a cikin jihar. 'Yan sanda a jihar Kogi sun yi nasarar kama wani Abdul Abu wanda ya kashe wani babban likita bayan sun yi garkuwa da shi. Abdul Abu ya kasance yaron likitan sun samu bayanin likitan zai karɓo wasu kuɗaɗe kimanin miliyan 1.600. Lamarin da ya sa suka haɗa kai da abokan aikinsa suka yi garkuwa da shi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kogi Hakim Busari ya yi hulan wasu mutane da ake zargi da garkuwa da mutane da ma 'yan ƙungiyar asiri. Kadda ku sha'afa, kuna kallon labaran matashiya ne. Za ku iya ajiye mana saƙonninku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin ana yi da kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo Matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. An shawarci gwamnatin jihar Kano da ta umarci iyayen da ke kawo 'ya'yansu Kano domin yin bara da su zo su ɗauki 'ya'yansu. Bayanin haka ya fito daga bakin wani babban masani tare da shiga harkokin al'umma na yau da kullum, Ambasada Muktar Gashash. Gashash ya ce yaran da ake kawowa barazana ne ga tsaro a jihar, kuma matakin da gwamnati za ta ɗauka a kai bai wuce na umartar iyayen yara da su zo su ɗauki yaransu ba, ko kuma gwamnati ta ɗauki nata matakin.
Ka gane? Gwamnati wannan responsibility ta ne. Ni to me in ka banni human trafficking ake yi.
Na'am.
Kawai ka ɗauko mutane daga wani yanki ka zo ka kasu wani yanki. Babu dalili. Babu wani dalili. Kawai gwamnati ta yi sanarwa cewa kai kowa ya zo ya ɗau ɗansa. In kuma ba haka ba muka kama muka tara muka kai za ku biya. Malaman da sai su sanar. Malami kuma da yake so ya ci gaba da makaranta allansa, zo ga yadda ake yi malam. Baka fili, gwamnatin ta zo sai ta ba shi fili kyauta ai.
Amma ba mama yawwa gwamnatin za ta iya ba su wani tallafi. Yawwa, eh.
Mu ma mutan gari za mu iya taimaka ai.
Na'am.
Cikakken bayanin zai zo muku ta cikin shirin Ana Yi da Kai, wanda zai zo muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Gwamnatin ƙasar Indiya ta ƙara tsaurara doka kan mutane masu yanka shanu. Haka kuma gwamnatin ta hana azabtar da shanu da kuma mutanen da ke saka shanu aikin wahala. Hakan ya biyo bayan wani rikici da ya ɓarke tsakanin mabiya addinin Hindu da mutane da ke yanka shanu da mutanen da ke yanka shanu ko bautar da su. Rahotanni na nuni da cewa mafi yawa daga cikin mutanen da ke yanka shanun musulmi ne. Tuntuni dai mabiya addinin Hindu ke saka ido tare da ɗaukar mataki a bisa masu yanka shanu. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu sallama ga muhimman kanin labaran da kuka rigaya kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya za ta fara rijista ga masallatai da cocina da aka amincewa ɗaura aure. 'Yan sanda a jihar Kogi sun kama wasu masu garkuwa da mutane waɗanda suka kashe wani babban likita. An buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta umarci iyayen yara da ke kawo 'ya'yansu bara ko ta ɗauki matakin ladabtarwa. Ƙasar Indiya ta ƙara jaddada dokar hana yanka shanu ko bautar da su. A madadin wanda ya tace Abubakar Murtala Ibrahim da 'yan uwa abokan aiki da suka kula da na'ura, ne Rufaida Idris Muhammad nake cewa wassalamu alaikum.